A wannan safiya ta Alhamis, wato 18 ga watan Ramadan, shekara 1445, daidai da 28 ga watan uku, shekara 2024. Ina jin wannan shine darasi na tara a cikin jerin darussan da muka fara gabatarwa a wannan majalisi na wannan littafi, kuma muna kan bitar rayuwar tabi'i Amir bin Abdullahi Tamimi. Darasinmu da ya gabata mun ji irin yadda wannan bawan Allah ya ba da rayuwa ta ɗungurungun ga Allah, amma daga ƙarshe malam ya mana wata matashiya cewa duk wannan irin gudunmawa da wannan halaye da aka ambata nashi na kirki da ibadarsa da zuhudin shi, gudun duniyar shi, ba su hana 'yan duniya suka kai mai hari ba. Allah ya kiyaye. Ya ce sai da aka gurɓata rayuwar malam, sai da aka cutar da shi irin yadda ba ka tunani. To amma dai tunda Allah ya kawo mu, za mu ji yadda malam ya bayyana abin da ya faru, kamar yadda yake cewa: falaqad ta'arrada lima yalqahu as-sadi'una bi kalimatil haqq. Yace kowa san malam ya san shi da faɗin gaskiya da tsage gaskiya. To shi ko faɗin gaskiya da tsage gaskiya, kowa ya san al'amari ne wanda ke jawo mu mai shi baƙin jini. Shi yasa ma Bahaushe ya ce gaskiya ɗaci gare ta. Duk wanda za ka ba abin da adda ɗaci ya sha, ko ba shi da lahiya ba zai so haka nan ba. Shi yasa wa'azi yake da wahala. Duk wanda ke son shi ya zauna lafiya, to sana'a wa'azi ba tashi bace. Don in dai za ka faɗi gaskiya, to sai ka haɗu da cutarwa, sai ka haɗu da abubuwa daban-daban. To malam ya haɗu da abubuwa wayanda masu bayanin gaskiya suke haɗuwa da su. Almunkiruna lil munkar, wayanda ke ganin an yi ba daidai ba su ce a'a bai kamata ba. Al'amiluna ala izalatihi, waɗanda suke yin aiki don gusar da barna. Duk wanda zai ce a bar rashin gaskiya, to lallai zai haɗu da wasu abubuwa, sai dai yayi haƙuri. To shi ma tabi'in Mu'amir ya haɗu da waɗannan abubuwan. Wa kana sababul mubashir fi ma lahika bihi min aza. Mala ya ce in takaita ma labarin, babban dalilin da yasa shi wannan tabi'i Amir ya fuskanci matsala, annahu absara rajulan min a'awani sahibi shurad. Wata rana yana zaune a gari, sai ya ga ɗaya daga cikin 'yan sanda na wani gari na Albasra, wa qad amsaka bi khinaqi rajulin min ahli zimma. Irin da yadda 'yan sanda ke yi don su cincimo mai laihi, sai ya ga ɗan sandan nan ya ci kwalar wani kafirin amana, ya cicciɓo shi yadda dai kasan 'yan sanda na kama mai laifi. Amiru yana zaune, ɗan sanda ya ciwo kwalar wannan kafirin amana, waja'ala ya jurruhu jarra, yana jane yana fisgatai, Kowa dai ya san yadda suke kama mai laifi. Ya ce to haka wata rana Amiru na zaune a garin Basra, sai ga wani ɗan sanda yana jaye da kafirin amana a cikin irin wannan sifa. To ba shi ya tayi Amiru da hankali ba, irin maganar neman ceton da kafirin amanar yake faɗi lokacin da aka cacimo shi. Saboda a lokacin da aka cacimo shi, shi zimmiyin kafirin amanar, wa zimmiyu yastaghithun nasa, ana riƙe da shi ana ja ne yana neman taimakon al'umma. Wa yaqulu ajiruni ajarakumullah, ajiruni ajarakumullah. Ta ina don Allah ku kawo man ɗauki, ku taimaka min Allah ya taimake ku, ku bani mafaka Allah ya ba ku mafaka. Kaga yanzu yana neman taimako, yana neman agaji. Kai sai da ta kai yana ajiru zimmata nabiyyukum ya ma'asharal musulmi. Ya san yan uwa ne ba abin da za su iya yi kafiran amana, tunda gwamnatin ta musulunci ce. Sai ɗau wani salo na neman taimako, yana ajiru zimmata nabiyyukum ya ma'asharal muslimina, ya ku musulmi, ba ku ganin yadda ake ƙoƙarin cin zarafi na, ake ƙoƙarin cin mutunci na? Don haka ku taimaka, ku taimaki alkawalin annabinku. Mu fa ƙarƙashin alkawalin annabinku muke rayuwa tare da ku a matsayinmu na kafiran amana, bisa ga wasu sharuɗa wanda annabinku ya gindaya a kansu muke rayuwa. To ku taimaka ma wannan alkawari na annabinku, don yanzu gashi ana son a keta alfarman wannan alkawarin. To kaga wannan kururuwa da wannan kafiran amana yake yi ta tayar da hankalin Amir bin Abdullahi At-Tamimi. Hankalin Amir ya tashi. Don haka a matsayi ne na wanda zai ga an yi ba daidai ba ya kasa yin shiru, sai zaburo fa aqbala Amirun alaihi, sai zaburo ya tare kafirin amanan nan tare da ɗan sandan nan. Bayan ya iso wurinsu ne, wa ƙala, ga abin da Amiru yake cewa: hal addaita jizyataka? Tambaya ta farko da Amiru ya fara yi makafirin amana, ya ce ka san duk shekara akwai jizya da gwamnatin musulunci ke amsa gare ku, saboda ita take ba ku kariya, ita take ba ku tsaro, ita take ba ku kaza, ita take ba ku hanyoyi. To ka biya jizyarka? Tambayar da yawa kafirin kenan ta farko, don ya ji in laifin biyan jizya na ya sani. Faƙala, kafirin ya ce na'am addaituha, na biya jizya ta tun cikin lokaci. Ya gwada mai risir ya biya jizya. Tun daga haraji ne, in ka biya za a baka receipt, da shi ne za ka tafiya duk inda za ka tafiya. In an tare ana neman haraji ka gwade. Ya ce na biya jizyata. Faltafata ila rajul almumsiki bi khinaqihi, sai dawo gefen ɗan sanda da ya kirke da kwalar wannan kafirin. Wa qala, ce ma turidu minhu? To kai ko yanzu da ka cincimo shi haka ya biya jizya, to yanzu faɗa mana me kake so. Yanzu ɗan sanda ake wa tambaya, menene laifin shi? Waƙala, sai ɗan sanda ya mai da jawabi, ya ce uridu an yadhhaba ma'i liyaksa hadiqata sahibi shuran. Ya ce abin da ya sa na kamo shi, kwamishinan 'yan sanda ne ya samu wannan aikin, cewa duk inda muka ga kafirin amana A kamo shi, a kai shi gona ta don ya yi sassabe shi a gyaran gona. A tara su, a je da su gonar kwamishina su yi mashi gyaran gona. Wannan shi aikin da muka toyi, kuma wannan umarni ne na kwamishinan 'yan sanda. Ya ce duk kafirin amanar da aka samu a kama shi, ko yana so ko ba ya so, a kai shi gona ta don a yi mai aikin gona. Jama'a, ana ji ai ko? Wai ka san an daɗe ana irin wannan, ba yanzu aka fara ba. Gwagwarmaya tsakanin zalunci da adalci an daɗe ana yi, tsakanin ƙarya da gaskiya ba magana yau ba ce ɗan uwa. Kar ka ɗauka yau abin ya faru. Yanzu ka kalli zamanin da muke magana. Shikenan, da Amiru ya ji operation ɗin da 'yan sandan na hito, wa qala lizzimmi, sai dawo ga kafirin amanar da ake riƙe da shi, ya ce: "A tadibu nafsuka bi hadha amal? To kai, wannan aikin da gwamnatin suke son ta sa ka, kana son ka je ko ba ka so? Kana son ka je ko ba ka so?" Wa qala kalla, ya ce: "Wallahi malam, aikin nan ba ni son in zo yi dai." Ya ce: "Me yasa?" Kafirin amana ce: "Wallahi aiki ne mai bala'in wahala. Fa zalika yahuddu quwaya. In na yi aikin nan ina iya sati ban iya zuwa ko ina don ya rauna da ƙarfi na. Aikin da ake samu wurin na aiki ne mai bala'in wahala, yana raunana ƙarfi. Wa yashgaluni an kasbi quti iyali, kuma idan ban hita neman abinci ba, ba abinda ba wanda ke kawo min abinci ga iyalina. To idan na je aikin yana raunana ni, in kasa fita neman abin da zan kawo na abincin iyalina. Kaji abin da yasa ba ni son zuwa aikin nan, malam." Da malam ya je haka, faltafata Amirun ila rajuli wa qala: "Da'hu." Sai malam ya ce ma dan sanda: "Saka shi." To dan sanda kwamishina ya aiko shi yayi aiki. Yanzu Allah ga ta malam mai wa'azi zai hana yi aikin? Malam ya ce: "Saka shi nace." Dan sanda ya kalli shi fa kwamishina ya turo su. Fa qala: "La ada'uhu." Ya ce: "Ba ni saki ne malam, don wannan aiki na in ni sakai na san matsalar da zan fuskanta, ko ba haka ba?" Ya ce: "Ba zan sake shi ba." Malam ya ce: "Sake shi." Ya ce: "Ba zan sake shi ba." Da malam ya ga lallai ɗan sanda ba zai saki wannan mutum ba, fama kana min Amirin, malam bai yi wata wata ba, illa an alƙari da ahu ala zimmiyi, sai ya cire alkyabba ta ko kace mayafin shi, sai ya jefa makahirin amanar. Ka san ma'anar wannan? Yanzu duk abin da an kawa kafirin shi an kawa shi, an ma'anar shi. Ya ce: "Yanzu gashi nan, to ka je ka yi abin da za ka yi." Duk abin da aka yi mashi yanzu wannan yana nufin yanzu malam an kawa. Daga ƙarshe ma wa ƙala, malam ya ce: "Wallahi ka bari ka ji a ɗan sanda, ina rantsuwa da Allah, la tuhfaru zimmatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ana hayyu." Yace: "Kaga wannan abin da kuke ƙoƙarin yi dai, wallahi babu shi cikin sharuɗan da manzon Allah ya ginda ya tsakanin mu da kafiran amana, babu wannan sharadi. To ina rantsuwa da Allah, ba za a warware alkawalin manzon Allah ba ana ci kafiran amana zarafi ina da rai. Wallahi in na gani zan yi magana, ba zan yadda ba. Matuƙa ina da rayuwa, manzon Allah ya gindaya sharuɗa. Kafirin amana abin da aka ɗora mashi zizziya, in ya biya ta ya ƙare. Wannan abin da kuke yi babu ci cikin abin da annabi ya zo, kun warware alkawarin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Yanzu abin da nake so ka gano, a tsakiyar titin nan na bypass, Allah ya kiyaye, misali na zan baka don ka gane. Dan sanda ya cacimo wani, an yi sa'a ya zo masallacin Kano, malam na zaune, sai ya taso da alkibba ta yana ceton wanda aka cacimo. Dan sanda ce ko alama.
Har a kai wannan kacce ni ce da shekkano misali na ni kai da kurtun ɗan sanda, har a ga malam ya cire alkebba ta yi. Jama'a, kana tunanin kafin a ce minti 30 wurin bai cika ba? Wuri ya cika. Haka ta faru ko ana wannan kace na ce tsakanin Malam Amir ibn Abdullahi Tamimi da wannan ɗan sanda. Thumma tajamma'a nasu, kan kace ko wuri ya cika da jama'a, wuri ya cika da jama'a. Wa a'anu Amiran ala rajuli, duk wanda ya zo ko yanzu a tunanin ku cikin wa zai shiga, cikin ɗan sanda ko cikin malam? Duk wanda ya zo tare da malam yake, duk wanda ya zo tare da malam yake. Ɗan sanda hankali ne ya fara tashi. Don haka da ƙarfin tsaya, wa khallasu az-zimmiyya bil quwwa, da ƙarfin tsaya suka ƙwace wannan kafirin amana daga hannun wannan ɗan sanda na musulunci, suka ce kafiri ya tafiya ta. Kaji adalcin musulunci ko? Musulunci bai dora ma wannan ba. A sharuɗan mu da ku babu wannan. Ce kama hanya ka tafiyarka. Yanzu an hana ɗan sanda aiki ne ko ba hana shi ba? An hana shi. Wa sanadin ɗan sanda ya kasa gudanar da aiki ne? Amir bin Abdullahi Tamimi, ba malam ba ne? Shikenan. Fama kana min a'wani sahibi shuradi illa an ittahamu Amiran bi nabzi da'a. Allah ya kiyaye, ba duka ba. Ka dai san ɗan sanda ko? Kowa ya san ɗan sanda, amma ba duka ba. Amma dai kowa ya san ɗan sanda. In ya tashi kulla ma akwai matsala ko babu? Akwai ta. Da haka 'yan sanda sai suka, to malam yayi haka, shikenan. Da haka ya koma caji ofis, ana tunanin me za a shirya ma malam, wani rubutu ya kamata a yi mai, ko ba haka suke yi ba? Wacce irin takarda ya kamata a rubuta? Sai suka haɗu a kan a rubuta mai tuhuma. Wace irin tuhuma? Dama ya yi antifati. Ka san da shi ake so a soke kan gwamnati ko antifati? Da aka rubuta mai tuhuma ya yi antifati, dama ba ya tare da gwamnati. ‘Yan sanda aka rubuta fayil, aka rubuta, aka tura. Bi nafsi da'a, ya dama ai an sani ko ba da shi an kai fatin ba, yanzu ya bayyana da tawaye. Ba haka suke cewa ba? Ko can ba ya tare da gwamnati. Sai aka shishita gwamnati zuwa ga malam da wannan ma'ana, ba ya tare da gwamnati. Wa ramahu bil khuruji ala sunnati wal jama'a. Kaji shirin dan sanda, wai wannan aikin da yayi, sai aka rubuta a cikin fayil dan tawaye ne wanda ba ya tare da ahli sunna wal jama'a. Ka san ka da ahli sunna wal jama'a ba awa gwamnati tawaye, haka ne ko ba haka ba? Aka cika fayil aka rubuta ba awa gwamnati tawaye. Haka manzo Allah ya karantar da mu. Ko kun samu gwamnatin ƙwarai ko ba ku samu gwamnatin ƙwarai ba, ku yi haƙuri, haka manzo Allah ya karantar da mu. Kuma sirri a cikin wannan karatu mai ɗimbin yawa, ba gyara kuke son ai ba ko? Wallahi ita gwamnati bala'i ce kan mulki, komai na iya faruwa in ka ce za a gita musu. Sai manzo Allah ya ce in kun samu gwamnatin ƙwarai ku gode ma Allah, ku yi mata biyayya. In ma ba ku samu gwamnatin ƙwarai ba, ku gode ma Allah ala kulli halin, ku yi mata biyayya. Saboda tinkarar gwamnatin yana iya sa duk a kare ku, babu ruwansu wallahi, duk babu ruwansu. Ka fara gina da'awa, mutane sun fara ganewa, sun taru gare ka, ana tafiya ko, to kaka gita ma gwamnati, sai ta zo ta roshe ka, ta roshe da'awar. Jama'a an ci gaba, ƙyale su sai ta tafiya abin da suke yi kansu, ko ba shi kenan ba? Haka shi aka karanta da mu, ba a tawaye. Sai aka cika mai fayil, dan tawaye na, ba ya tare da gwamnati.
Wa qalu innahu umru'un la yatazawwaju nisa. Suka ce ina ka san ina dalilai ko ba haka ba? Sai duk an rubuta ce cikin dalilanmu ko aure ba ya da, gashi nan har ya tsufa bai yi aure ba. Wala ya akulu lahmar alhayawanati wa albanaha, kuma akwai labarin muna da report ba ya cin nama ba ya shan nono. Kaga dai dan Boko Haram ake son a ce mai, ko ba haka ba? Yayi tawaye dan Boko Haram. Wa ya ta'ala ala gishiyani majalisil wulati, kuma ba a taba gani nai fadar gwamnati ba. Kaje da aka cika fayil din fa. Wa rafa'u amrahu ila amiril mu'minin Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Daga police station aka tura zuwa ofishin commissioner. Commissioner ya ga magana ta hi karhin shi, sai ya aika ta ga shugaban kasa. Fayil din haka shugaban kasa yake, saboda ya hana a zalunci kafirin amana. Yanzu ya za a yi kai mai da'awa ka ce ka zauna lafiya da yan duniya? Zai yi? Wallahi duk kuskure ne magana ka gyara kanka gare su, kuskure ne, duk kuskure ne. Kawai ka yi abin da ya kamata kuma ka yi haƙuri don fuskanta abin da za ka fuskanta. Amma in ka ce sai ka zauna lafiya da su, matsala ce. Ka dibi fa, yanzu wai ta kai har yana da fayil a fadar shugaban ƙasa saboda wannan hana zaluncin da ya yi. Shi kenan, tun da fayil ya je fadar shugaban ƙasa, bari mu je fadar shugaban ƙasa mu ji abin da za a yi. Khalifa lokacin da ya zo kan fayil ɗin ya dubi tuhumce-tuhumcen da ake wa malam. Amara al-khalifatu waliyahu alal basrati. Kadibi akwai gwamnan Basra ko babu gwamna? Amma kwamishina ya ƙi aji fayil ɗin ga gwamna, sai tsallaka da shi har shugaban ƙasa ba. Shugaban ƙasa da ya dibi tuhumce-tuhumcen, sai umarnin gwamnan can jihar da malam yake bi an yad'u Amir ibn Abdullahi ila majlisihi, ya kira malam, wa an yas'alahu amma nusiba ilaihi, don ya bincike shi a gabatar mai da tuhuma. Kila ba ku gane shirin da 'yan sanda na yi ba ko? Daga Basra abinda ake so a kira malam zuwa birnin Madina. Ina ganin tahiyyar da yanzu ta ruguza da'awa ko bata ruguza da'awar ba? Haka suke yi, suna rusa da'awa. Kai kana ana tuhumar ka Gusau, misali ne nake yi, dan me ba za a je a kira ka Gusau ba sai aka ce to a kai ka Abuja? Ba ku ga ana ɗiban mutane daga Bauchi ana yin Abuja da su ba? Ko ba ku gani ba? Duk salo ne wanda suka gada na a roshe da'awar. Alal akalla da ya an ce ana tuhumar ka Abuja, yanzu da irin karatun nan an ce ana kira na Abuja muna yi ne yau. An yi nasarar roshe wannan karatun. Sai aka kai fayil din Madina daga Basra. Shugaban ƙasar ne da yake ba irin nasu ba, ya ce to ai kes na jiha, ina gwamnan jiha? Ce a koma da kes jihar Basra, shi gwamnan ya zo ya zauna a yi treating ɗin kes ɗin a can jiha. Shikenan fasta da a wa an yarfa lahu khabarahu, yace kuma idan an gama bincike shi kawai a rubuta mai rufa shi shugaban ƙasa shi awwa an yarfa lahu khabara. Shikenan fasta da awalil Basra amiran, sai aka rubuta ma'amir sammaci gayyata. Wa qala inna amiral mu'minina adala Allahu baqa'ahu. Cikin sammacin yanzu kofin sammacin ne, farkon abin da gwamna ya rubuta, lallai sarkin musulmi Allah ya ja rayuwa tai, amarani an as'alaka an umurin nusibat ilaika, ya umurce ni in gayyace ka a gabatar ma da wasu tuhumomi da ake yi maka. Shi a gayyata sammacin da aka tura ma malam, ka zo rana kaza ga watan kaza lokaci kaza, an haɗa kwamitin da zai ma fuskance ka da waɗannan tuhumomi. Lokaci na yi, Malam ya haɗa ya taso ma gidan gwamnati. Aka ba shi wuri ya zauna. Wa qala sal amma amara bihi amirul mu'minina. Shi da kai ne ya ce ranka ya daɗe, gani gwamna, ka aiwatar da umarnin sarkin musulmi. Faqal, sai ce tuhuma ta farko, malaka ta azifa an sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ce ana tuhumar ka kana kyamar sunnan manzon Allah. La haula wala quwwata illa billah. Tuhuma ta farko, tuhumar ka ake yi kana kyamar sunnan annabi rahama alaihi salatu wassalam. Yace ban gane ba. Jama'a, ko ba haka ba? Ban gane ba. Aka ce wata aba anta tazawwaja, shekarar ka nawa yau baka da aure baka yi ba, baka san aure sunna annabi bace? Don Allah haka Allah ya gani. Jama'a, ba da ku muke karatu ba? Ba ku san dalili ba? Wallahi in aka tashi ma sharri baka isa ba. Ce gashi nan ko aure kaki yanzu ba jawabi ne ake so a ji ba. Faƙala sai ya ce gan wannan gaba kam ai ma taraktu zawaja uzufan an sunnatin nabi alaihi salatu wassalam. Auren da ban yi ba ba don kyamar sunnan manzon Allah nake. Jama'a, aure wajibi ne? Ba wajibi ba ne. Yace ba don ina kyamar sunnan manzon Allah alaihi salatu wassalam yasa ban yi aure ba, saboda ni fa ana ashhadu annahu la ruhbaniyata fil islam. Na riga na sani a addinin mu babu ruhbaniyanci. Mutum ya koma gehe ya ce shi ba zai yi aure ba saboda waliyi na, babu wannan a addinin mu, sai dai addinin Kiristoci da sauran addinin Yahudu. Kuma ko su an san ƙarya ce ko ba san ƙarya ba ce? Tunda abin da yake bayyana yanzu gashi nan ga zahiri an san ƙarya ce. Fada ya zauna wai shi waliyi na baya da mata, amma matan coci yake ta biya. Ko ba a sha ganin wannan ba, ba a sha ji ba. Yace mu a addinin mu babu wannan. In kana son ka zauna lafiya, in kai an sarkin malamai, in dai ka san kana da shawa, to ya aure. Na san da wannan. Yace wa inna ma ana mru'un, sai dai dalilin rashin aure na, ni mutum ne ra'a anna lahu nafsan wahida, rayuwa guda gare ni. Faja'alaha Allahu, faja'alaha lillahi azza wa jalla, sai ni gabare in ba Allah ita. Wa khashiya an yaglibahu az-zawjatu alaiha, tsoro na in ni ya aure matar ta rinjayi zuciyata bisa ga Allah. Sai ni ga in na yi aure, ku kalle shi, ga matata ga Allah. To tsoron kada matata ta rinjaye ni in karkata gare ta in bar Ubangiji, sai na ce tunda dai rayuwar guda ce, bari in ba Allah ita. Ko ba ku gane ba har yanzu? To kun ji dalilin rashin aure na. Sai ce to mun ji wannan. Gwamna ya ce mun ji wannan, sarkin malamai, ko ba haka ba? Wa qala malaka la ta'kulul lahma. Cikin tuhumar da muke da ita nan an ce ko nama ba ka ci. To yan bai cin nama mai aro su misali ne saboda Allah, amma wai saboda dai dole sai Allah kama fa. Wa qala, sai mala ya ce bal akuluhu idza stahaituhu wa wajadtuhu. Yace a'a, wanda duk ya ce ba da cin nama bai faɗi gaskiya ba. Ina cin nama amma da sharuɗa guda biyu. Idan na samu kuma ina da shawa, in na samu kuma ina da shawa zan ci. Amma idza lam ashtahi, idan ba ni da shawa ko an ba ni sai in ce ba ni ci. To me ya illa cikin wannan? Aw ishtahaituhu wa lam ajidhu, wata rana kuma ina da shawan naman in nema in rasa, fa inni la akuluhu. To ta wannan ta yaya zan ci? Tuhuma ta gaba, malam, duk daɗin baki ne wannan. Malaka la ta'kulul jibn. To me ya hana An ce cuku wannan da a abincinmu, kai ma ba ka ci ne. An san cuku ai ko? Ina ganin akwai Hausar da ake cewa dakashi. Ai abincin Larabawa ne mafi girma a duniyar da. Ya ce, to me yasa ba ka cin abincin cuku? Nan ma faƙala malam ya ce, inna bimin ɗaƙatin fiha majus. Lallai wanda ya kawo wannan labari ya faɗi gaskiya, amma ba ci abba ni ba. Sai dai a yankin da nake zaune akwai majusawa tare da mu, maƙwabta. Yasna'una aljubna, galibin cikun da ake kawowa talla su suke yi ne, su suke yi ne. Wahum qaumun, kuma illa su, su mutane ne da la yufarriquna bainal maitati wal madhbuha, ba su rabawa tsakanin dabbar da aka yanka da wadda ta faɗi motsai, duk suna yin cikun nan da shi. Wa inni, ni kuma wannan yasa ina jin tsoro, la akhsha an takuna al minfahatu allati suni'a fi biha aljubun min shatin gairi muzakkatin. Ina jin tsoro. Alminfaha wani yanki ne da ake haɗawa ana yin cikun da shi. Ana yin ciku da nono ne, amma in ana son ciku na ƙwarai ingantacce na manyan mutane wanda zai fito da kyau, za a samu ɗan bunsuru ƙarami, jariri wanda akuya ta haifa, ba nonon sabon jariri akuya ake ciku da shi ba. To wannan bunsurin da zai sha nonon, sai a bari sai ya sha nonon ya cika, ciki ne ya cika da nonon na akuya, sai a tatso ita nonon ta da za a ciku da shi, sai a yanke ƙaramin bunsurin ga da ya sha nono ya ƙoshi. Uwar hanzanya ta da ta kwashi nonon, an gane ko? Ita za a ɗauko da nonon da ita a kaɗa a cakuɗa a yi wannan ciku. Shi a cikun da ake yi mafi inganci. Shi a cikun da ake yi mafi inganci, shi a minfaha, wannan uwar hanzanyar, sai an bari bunsurin ya sha nonon ya ƙoshi, sai a yanke shi, sai a kwaso wannan uwar hanzanyar da nonon da a cikinta, sabon nonon, sai a zo a haɗa da shi ake yin cikun. Sai ce to su majusawa ba su damu ba, ɗan bunsurin ko mutuwa ya yi ba a yanka ba, suna yanka su a ɗauko wannan abin a sa cikin cikun. Ya ce to sai nake jin tsoron ban san wani ciku anna wanda an ka yanka da wanda ya mutu motsai ba. Sai zan sai na ɗora ƙyamar yin cikun gaba ɗaya. Amma fa, fama shahida shahidani minal muslimina ala annahu jubnun suni'a bi minfahati shatin madhbuhatin akaltuhu. Tsantseni malam kenan. Ya ce amma duk da haka nan, tun da jama'a sun san ni, in aka samu ciku wanda an tabbatar da sai da an ka yanka ɗan akuyan sannan an ka yi cikun da shi, in ni samu shaidu biyu musulmi sun ka ce man lallai wannan cikun na yankakkar dabba ce, ina ci, saboda tsantseni. Sai ce to mun jiya malam, tun sadda an haka gwamnatin nan, in ba ɗan tawaye kake ba, wa ma yamna'uka min an ta'tiyal wulata wa tashhada majalisahum? Ba a taɓa ganin ka ba ka shigo gidan gwamnati. To wannan ba tawaye ba ne? Ai wannan tawaye ne. Shi ko me za ka ce game da shi? Faƙala, sai malam ya ce, inna fi abwabikum kathiran min dullabil hajati. Ya ce gidan gwamnati da a cike da mabukata ko yaushe, ko ba haka yake ba? Ya ce fada'uhum ilaikum wa qadu hawaijahum ladaikum. Ya ce to da Allah ku riƙa neman mabukata, ku riƙa neman mabukata, masu buƙata gare ku, su a daidai ku riƙa nema.
Sai ku biya musu bukatunsu. Watruku man la hajata lahu indakum. Wanda ya ce bai da buƙata wurin ku, ai sai ku ƙyale shi, ko ba haka yake ba? In dai gaskiya ake yi. Ba ga masu buƙata nan ba sun zo sun zauna, to ku biya musu bukatunsu. Shi ko wanda ya ce bai da buƙata, ai a ƙyale shi. Gwamna, ina ganin inda haka kun kai ai da yafi. Amma a ce wanda bai da buƙata dole sai ya zo, ga masu buƙata sun zo ba a biya musu buƙatar su ba, ai ina ganin ba a yi daidai ba. Kaji yadda aka yi zaman. Kuma kun san irin wannan zama dole sakatare yana nan yana ɗaukar report. Wa rufi'at aqwalu Amir ibn Abdullah ila Amir al-Mu'minin Uthman ibn Affan. Da haka aka tattara wannan report, aka hada, tunda shugaban kasa ya ce duk abin da aka yi sai an kai mai report. Aka hada report aka kai mai. Shugaban kasa ya zauna yayi nazarin wannan report, falam yajid fiha nabzan lidda'a. Shi dai bisa ga jawabin da duk malam ya bayi ga kowace tuhuma, bai samu inda malam ya yi tawaye ba. Aw khurujan ala sunnati wal jama'a, ko kuma fita daga manhajin ahli sunna wal jama'a, bai samu wannan ba. Shi dai iyaka fahimta ta shi siwa shugaban kasa. Gaira anna zalika lam yudfi nara shar. Amma duk da fayil din da shugaban kasa ya rufe daga nan, tunda bai samu illa ba ko, kaga ya rufe fayil din ko, amma wallahi wutar sharri bata gushe ba, ana ta hasa ma malam ita a Basra. In an kulla mai wannan ya tsallake, a kulla mai waccan. Wa kasura alqilu wa qal haula Amir ibn Abdullah, kullun fayil na tuhuma kullun. Wa kadat takunu fitnatun baina ansarir rajul wa khusumihi. Kai sai da ta kai fitina ta kusa ta tashi tsakanin gwamnati da magoya bayan malam, gwamnatin jihar Basra da magoya bayan malam. Jama'a, wai abin da ke faruwa yanzu ba tarihi ne yake maimaita kai ne ba? Tarihi ne yake maimaita kai tsakanin masu da'awa da masu son da'awa ta ruguje. Yace sai da ta kai fitina ta yi kusa ta tashi tsakanin masu goyon bayan gwamnati da masu goyon bayan malam. Da wannan bala'i aka ji yana ta huruwa, shugaban kasa da kai ne ya rubuto takarda. Fa amara Uthmanu radiyallahu anhu bi tasirihi ila biladi Sham. Shi to wannan kuma matsala in malam na jihar nan ba za ta kare ba. Sai shugaban kasa ya rubuto ma malam takarda ta musamman cewa malam ya kwashe nashi nashi ya bar Basra ya koma Sham. Ya kwashe nashi nashi ya bar Basra ya koma ina? Ya koma Sham. Wattikhaziha dara iqamatin lahu, a Sham an ka yadda ya zauna ya bar Basra. Wa ausa waliyahu ala Sham Muawiyata bin Abi Sufyan an yuhsina istiqbalahu. Shi ko gwamnan Sham, shugaban kasa ya rubuta mai Basra, ga malam nan zuwa, ni na tayar da shi daga Basra zuwa Sham, don haka kai mai kyakkyawan tarbo. Shugaban kasa ya haka ne saboda me? Saboda ya kwantar da wutar fitina. In malam na jihar, fitina ba za ta kare ba. Ki gashi nan kai mai kyakkyawan tarbo. Wa an yar'a hurmatahu, kuma ka tsare alhorman malam. Malam mutum ne mai daraja, mutum ne mai alhorma. Ana wa gwamnan Sham wasiya, inji shugaban kasa. Wa fil yawmi allazi azama fihi Amir ibn Abdullah ala ar-rahili an al-Basra, ranar da malam ya gama hada kaya ne zai tashi daga birnin Basra zuwa Sham, kharaja khalqun kathirun min ikhwanihi wa talamizihi liwada'ihi. Aiko jama'ar gari suka fashe saboda me? Ayi ban kwana da malam. Yan uwa, almajirai da abokan arziki suka zo za su yi ban kwana da malam. Wa shayya'uhu, aka raka malam, hatta balagu ma'ahu Zahiral Marbad, sai da suka kai wata anguwa can da ake kira Marbad, ƙarshen gari. Wa hunaka qala lahum, anan ne malai ce to jama'a, duk wanda ya zo ya dakata nan, mai ban kwana, ku koma, ni in ci gaba. Kahin a watse sai malai ce amma ku dan tsaya ku ba da lokaci, za mu yi addu'a in Allah ya so, kafin mu bar nan ne in ci gaba hukuma gari sai mun yi addu'a. To ina jin addu'ar ya kamata mu bari sai in muna cikin masu rayuwa. Wataƙila za ku ji addu'ar da za a yi kafin malam ya ci gaba, wayanda nan rakoshi su koma Basara. Abinda mun kai bayani daidai, Allah ya bada lada, kuskure Allah ya yafe mana. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.